Sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Sirrin Kasuwa TV Abuja, wanda MM TV Abuja take gabatar muku tare da ni, Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma wajen gano tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, hatsi, sana'ar gwal, mota, gwari, fawa, gwangwan da kuma tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi shura a duniya.
Ranka ya daɗe masu.
Sunana Hamza Gambo Bagwai, kuma kamar yadda kika ji ce haka, an haife ni a garin Bagwai. Dan a nan na taso kuma a nan na girma kafin fara kasuwanci daidai gwargwado, na yi karatu irin na zamani na kuma irin wanda ya shafi addini a taƙaice.
To za mu so mu ji yanayin hada-hada yadda kasuwancin gwal yake tafiya a wannan kasuwa.
To, ala ayyi halin, hada-hadar kasuwancin gwal, kamar yadda kika sani, kasuwanci ne wanda ya shafi saye da sayarwa da kuma canzawa da ake yi. Wani lokaci mace za ta iya sayan gwal, bayan ta je ta yi amfani da shi zuwa wani lokaci kuma takan dawo da shi domin ta sayar don ta ciko da wani, ko kuma ta sayar a bata kuɗi in ta gaji da amfani da shi. Kuma wannan kasuwanci shi ake yi tun daɗewa, kuma alhamdulillahi har izuwa yanzu shi ake yi. Kuma alhamdulillahi mun gode wa Allah da ci gaban da Allah ya ba mu a cikin kasuwancin.
To ranka ya daɗe, duba da zaka ga kowace kalar state da irin gwal ɗin da take ta'ammali da shi, to kowane irin nau'i kuke amfani da shi?
Wannan gaskiya ne. Ala ayyi halin, kamar yadda kika sani kuma kamar yadda kika faɗa ɗin, mafi yawanci shi gold kusan ya kasu kashi biyu ko kashi uku. To a cikin kashi biyun nan ko kashi ukun da ya rabu, za ki ga kashi biyunsa abin da ya shafi wanda muke cewa 21 ko Dubai ko kuma ƙirar Saudiya, za ki ga mafi yawanci mutanenmu na arewacin ƙasa sun fi amfani da shi. Abin kuma da ya shafi wanda muke cewa 18 karat, za ki ga mafi yawanci abin da ya shafi ƙabilu, zan iya cewa haka, sun fi amfani da shi. Ko ko in ce kashi biyun Hausawa da ƙabilun duk suna amfani da shi. In general kuma mafi yawanci kowane ɓangare sukan yi amfani da wannan. Amma dai wannan ɓangaren arewa sun fi amfani da abin da ya shafi Dubai wanda muke cewa 21 ɗin.
To ranka ya daɗe, daga ina kuke samar da gwal?
Eh to, ala ayyi halin muna samar da shi daga Dubai, mafi yawanci nan ake samar da shi.
Ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a yayin shigo da gwal?
To ala ayyi halin, ƙalubalen da ake fuskanta a yayin shigowa da shi ba wani mai yawa ba, tunda kasuwanci ne. Kasuwanci ne yanda kowa yake zuwa ya siyo kayansa a waje, bayan ya dawo ya ɗan biya abin da ya shafi wato abin da ya kamata na haraji kafin ya shigo da kayansa. Mafi yawanci duk shi ake yi kusan kowane kasuwanci kuma haka ne.
To ranka ya daɗe, ga ka ciyama a wannan kasuwa, a matsayin ku na ƙungiya, wane ƙoƙari kuke na kare haƙƙin al'umma da kuke jagoranta a ƙarƙashin ku?
Ala ayyi halin, daidai gwargwado muna ƙoƙarin kare haƙƙin mutanenmu da waɗanda ma ba mutanenmu ba, kuma za ki iya zama shaida wajen wato bincikawa ki ji irin yadda ake mu'amaloli da sauran ma mutane. Muna yi daidai gwargwadon iyawa.
Ta ya aka yi aka samu kai a wannan matsayi na ciyama?
To ala ayyi halin, kusan shi wannan matsayi da Allah ya bayar na zama ciyaman bai wuce kamar tambayar da kika yi ɗin na ƙarshe ba, wajen shiga abin da ya shafi wato shiga al'amura na mutane. Za ki ga wani abu ya taso a cikin kasuwar, in ya so akan yunƙura daidai gwargwado a yi abin da ake ganin ya kamata. Hakan har ya jawo aka ga cancantar mutum wajen shugabantar da shi cikin tafiyar da ake kai a yanzu. Wannan shine abin da ya ba da wannan matsayi.
Me za ka ce wa ya yanayin hada-hadan ma gwal take tafiya?
Ala ayyi halin, kin san wannan wani yanayi ne wanda ya kasance abin da za mu iya cewa abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa kusan kowane Ɓangare ya taɓa. Tunda wani kasuwanci ne wanda yake za ki gani akan ce sai mutum ya ci ya ƙoshi. To wannan ya jawo za ka iya cewa hada-hadar da ake yi ba kamar da ba. Daidai gwargwado ɗin za ki ga a yanzu kasuwancin ya koma sai in mutum ya taso don sayensa. A da kuma za ki ga wani abu ne wanda za ki ga mace da ta ci ta sha daidai gwargwado, za ki gani in sha Allahu ko da yaushe za ki ga ana yi. To amma yanzu saboda tsadar lamura za ki ga sai wanda ya shirya wa abun. Wannan shi ne.
To ranka ya daɗe, kamar yadda ka faɗa a ɓangaren ku kuna shigo da gwal 21 karat ko wanda ake kira da na Dubai ko? To za mu so mu ji irin nau'in kayayyakin da kuke siyarwa da mu da masu kallo.
To ala ayyi halin muna saida abin da ya shafi 21 karat ɗin da 18 karat, wanda na Dubai da na Italy duk ƙira ne dai just kawai.
Eh, sunan shi kenan, sai dai ƙiran ya danganta. To su ƙirorin suna da suna?
Eh, ƙiran wanda muke cewa na Dubai shine mafi yawanci wanda Hausawa suka fi amfani da shi da abin da ya shafi duniyar Larabawa. Then wanda muke cewa kuma 18 karat shine wanda ya shafi wato ƙabilu suka fi amfani da shi kuma ƙirar Turawa Italy. Wannan shine bambancin kawai.
To wane albishir kuke da shi ga kwastomomin ku na cikin Abuja da ma wajen?
To ala ayyi halin kamar yadda suka sani muna ɗauke da kaloli, za mu iya cewa duk Najeriya ba inda za ka shiga ka sami kalolin gwal irin duk wanda kake so fiye da Abuja. Saboda haka muna nan da su kuma muna yi wa kwastomomin mu albishir. Muna amfani da wannan wata mai alfarma na Ramadana kan cewa muna sassauci don saboda alfarmar wannan wata. In sha Allahu duk wanda ya shigo zai saya muna maraba da shi. Then kuma akwai sassauci da wato wani ragi da muke yi musamman don alfarmar wannan wata. Saboda haka muna maraba da masu shigowa don su saya ɗin.
To ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli shirin nan yana so ya mu'amala da wannan kamfani mai albarka, za mu so mu ji ta wace hanyoyi zai same ku.
To ala ayyi halin da ya shigo Wuse idan ya ce yana neman kamar yadda kika fara ambatawa Hamza Gambo Bagwai akwai kuma Musa Isa Bagwai ɗin, duk muna nan da kuma sauran duk abokan mu'amala na gwal da an shigo kasuwar in sha Allahu daidai gwargwado akwai mutanenmu da dama. Duk muna maraba da su, duk muna maraba da su.
Ko akwai wata lambar waya da za a same ku?
Na'am?
Ko akwai wata lambar waya da za a same ku ga mai neman ƙarin bayani?
Eh to kamar ni Hamza Gambo Bagwai in an shigo kasuwar za a same ni a kan lambar waya 08037043997, 080 a Hausance, 37043 997. Yauwa wannan shine a taƙaice.
Mun gode.
Ni ma na gode.